Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sa'idu Ahmad kenan ku fata alkhairi. A yau darasin mana yau shine na kawo mana wani application wanda zai baka dama kana buɗe password ɗin wayarka ta agogon wayarka kuma ta kwanan wata. So dama za ga wani lokacin idan ka sa wayarka password, to duka wanda yake so ya amfani da wayarka sai ya tambaye ka wannan password ɗin, sannan ka buɗe masa wannan password ɗin. Bayan idan ka bashi, daga ƙarshe za ga ya gane wannan password ɗin. Sai dai in kana so ka ƙara kulla shi ne ka canza wannan password ɗin. To yawan canza password ɗin za ga yana baka matsala, za ga wani lokacin kana manta wannan password ɗin, ko kuma wani lokacin ma wani ba bashi password ɗin kai ba, musamman ko a gida haka ko matarka ko kuma yara ko abokanka haka. Wani lokacin da zarar ka buɗe wayar taka a gaban su, to shikenan sun gano wannan password ɗin, za ga suna amfani da wayarka ko da a ce baka nan. Shi wannan application ɗin zaka iya saita adadin yadda yake buƙata kana amfani da wayarka gaba ɗaya, ko da a ce misali ka buɗe password ɗin a gaban abokan naka ko kuma 'ya'yan naka ko kuma matar taka. To da ƙarshe ko da a ce ka ajiye wayarka, shi wannan password ɗin da kansa zai canja yanda yanayin buɗe wayar take. Za ka yi amfani da adadin yanda percentage ɗin batirin wayarka yake, ta nan za ka iya buɗe password ɗin, ko kuma za ka iya saita kana buɗe password ɗin ta adadin lokaci da kuma rana gaba ɗaya. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ka iya blocking ɗin wayarka ka sa password babu wanda ya sai buɗe sai kai da ka sani. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Da farko idan a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment zaga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka ɗauko application ɗin sannan ka amfani da shi. Kazalika idan a YouTube kake kallon bidiyon, ka duba wajen description da wajen comment zaga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, zai baka dama ka saita password a cikin wannan application ɗin. Zaka sa password misali wanda ka ringa buɗe application ɗin. Bayan nan sai ka taɓa wata alama can ƙasa, zaga wata alama kibiya, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zaka confirm your pin ɗin nan, sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa, ko in ce pin ɗin da ka sa. Bayan nan sai ka taɓa alamar tick nan da take a ƙasa ɓangaren hannun daman ka, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa haka, shine ka yanda kan application yake. To yanzu misali idan kana so ka amfani da wannan application ɗin, idan kana so ka yi blocking ɗin duka wannan application wanda idan za a shiga wannan application ɗin, WhatsApp ɗinka ne ko kuma wani application na banki ko kuma dukkan wani application da yake sa hotunan ka ko bidiyon ka, zaka iya blocking ɗinsa, ko kuma wani application da baka so ana buɗewa. To shi wannan application ne, in dai zaka shiga wannan application ɗin, sai ka sa na adadin lokacin da na faɗa wanda ka saita na adadin lokaci da kuma rana gaba ɗaya wanda ka saita kenan. Wannan sai ka nemo application da kake so ka yi block. Misali haka in nemi WhatsApp haka. Saboda wani lokaci idan ka yi amfani da password na asalin WhatsApp, ko in ce pin na asalin WhatsApp, za ga ko da ce misali mutum ya san password ɗin wayarka, zai iya buɗe wannan WhatsApp ɗin naka sannan ya amfani wannan password ɗin sannan ya buɗe WhatsApp. Amma idan ka buɗe wannan, idan ka bi wannan hanyar, ba zai taɓa amfani da password ya buɗe WhatsApp ɗinka ba. Misali sai ka taɓa, ka nemo WhatsApp haka. Bayan ka nemo sai ka taɓa, kana taɓa za ga alamar kwaɗon za ga ta kulle. Bayan nan za ka iya amfani kai ka sa hotunan ka ko bidiyon ka a cikin wannan application ɗin na sirri kenan. Za ga muna amfani da application kala daban-daban, muna saka hotuna ko bidiyoyi wanda ba ma so kowa yana ganin su. Amma kuma za ga ana gano hanyar da ake cire password ɗin wannan ga sirrin da yake cikin wannan hotunan ko kuma wannan bidiyo. Abin da aka shine nan sama da ya ga photos ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga noma nan, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, kamar da kuke gani, za ku ga ina amfani da application, amma kai maybe akwai abubuwan da na tambaye ka. Duk abin da ya tambaye ka sai ka shiga sai ka buɗe application kamar da yake amfani da normal application kenan. Normal sabon application. Ka buɗe photos ɗin, a can ƙasa ɓangaren dama ka ga wata alamar plus, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zaɓa adadin hoton da kake so kai blocking a cikin wannan application wanda baka so a ga shi a cikin can asalin wayar ka. Kenan sai ka taɓa add na nan ƙasa, za ga add, sai ka taɓa, za ga hotunan sun shigo cikin nan. Za ka iya blocking ɗin waɗannan hotunan, babu wanda zai ga. So bayan nan za ga videos a gefe kenan. Bayan nan sai ka taɓa videos ɗin, za ga videos ɗin babu komai. To a nan ƙasa ɓangaren daman ka za ga wata alamar plus, sai ka taɓa. Hakan ka taɓa shi ma nan sai ka zaɓi bidiyon da yake so kai blocking haka. Bayan ka zaɓa duka adadin bidiyon da yake buƙata, a can ƙasa za ga add na, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, to idan misali dukkanin su da apps da photos da videos ɗin duk ka gama zaɓa, in ka sa kamar da kuke gani, idan kana so kai blocking ɗin waɗannan abubuwan dukkanin su ne, yanda zaka saita abin da ya danganci lokaci da minti gaba ɗaya, kuma da awa da minti, kuma da kwanan wata. Da farko dai abin da aka shine a can sama ɓangaren daman ka za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, to sai ka taɓa su haka. Bayan ka taɓa za ga setting ɗin nan, bayan sai ka zaka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting, farko abin da aka shine za ga lock type ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa rubutun farko kenan, sai ka bayan ka taɓa za ga ya nuno ma rubutu kala daban-daban. To a nan zai baka.
Ka zaɓin yadda aka saita adadin lokacin da kake so kana buɗe waɗannan hotunan naka ko videos ɗin ko kuma application ɗin da kai blocking ta cikin wannan application. Misali, ƙarfe nawa da minti nawa, kuma adadin percentage ɗin wayar, batirin wayar ka, ko kuma adadin kwanan watan da yake. Idan misali ka je buɗe WhatsApp ɗin, ba zai buɗe ba sai kai amfani da abin da ka saita. Misali, anan za ga date and hours pin, sannan za ga hours and date, za ga months and minutes ɗin nan. Mafi sauƙi wanda saboda shine za ga ko da yaushe yana canjawa. Misali, ƙarfe nawa da minti nawa shine za ga yana yawan canjawa lokaci bayan lokaci. Nan farkon nan za ga hours and minutes ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, to idan ka je buɗe application ɗin, waɗancan guda biyu wanda muka zaɓa, WhatsApp ɗin da kuma Audiomack da kuma waɗannan hotunan gaba ɗaya, waɗannan hotunan ba su buɗe ba. Misali, idan kana so shi application ya ɗauki hoton wanda ya ƙoƙarin buɗe application, ka je can ƙasa, za ga intruder detection ɗin nan, bayan sai ka kunna, sai ka taɓa allow haka. Duk wanda ya ƙoƙarin buɗe application ɗin ya ga hotunan da ka ɓoye ko kuma ya canja password, ko da a ce bai san wani password zai amfani da shi ba, nan wannan application ɗin zai ɗauki hotonsa. Bayan nan zaka iya ganin hotonsa, za ga wanda ya ƙoƙarin buɗe shi application ɗin. To misali, bayan ka saita a nan, sai koma baya, sai ka taɓa wannan alamar kibiya ɗin da take a sama. Bayan nan koma baya, ko in ce mun dawo baya kamar yadda muka fara a farko. So ka gano adadin dukkan wanda yake ƙoƙarin buɗe ma application ɗin, kamar na nuna muku inda kunna a can sama ɓangaren dama ka inda muka fara shiga, ko in ce inda muka shiga na ƙarshe, sai ka taɓa haka. Bayan nan zaka intruder photos ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka gano ma nan, bayan nan sai ka taɓa setting haka. Bayan ka taɓa setting, sai ka taɓa permission. Bayan ka taɓa permission, za ga location ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa allow ɗin nan. Bayan ka taɓa allow, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, to duk wanda ya ƙoƙarin shiga application ɗin sannan ya sa password ba daidai ba, shi application ɗin zai ɗauki hotonsa sannan ya ajiye ma nan. Yanzu abin da mu shine zamu je mu buɗe WhatsApp da kuma Audiomack. Yanzu zamu nemi WhatsApp ɗin mu. Da zarar ka taɓa WhatsApp ɗin, za ga ya nuno ma sai ka sa password haka. Bayan ka ya nuno ma sai ka sa password, to zaka amfani da lokacin nan da yake a sama. Yanzu ƙarfe 9:32. To abin da aka sa, za ga 0 a farko, za ga 0, za ga 9, sannan za ga 32. Ƙarfe 9:32, sai ka sa 0 ɗin, sai ka sa 9 ɗin, sai ka sa 32. Kana sawa, application ɗin na WhatsApp ɗin za ga ya buɗe. To yanzu da zarar lokaci ya ƙara canja, kamar da kuke gani, za ga lokacin ya koma ƙarfe 9:33. Bayan shi ma nan sai ka ƙara taɓawa haka. Kana taɓawa, wannan da muka sa da minti 32 ɗin ba zai buɗe ba saboda minti ya canja, ko in ce minti ya canja. Sai mu ƙara sa ƙarfe 9:33, shine zai buɗe. Amma da zarar mun sa da minti 32 ba zai buɗe ba saboda amma kun ga a farko da muka tashi buɗewa da minti 32 muka amfani da shi. Za mu sa ƙarfe 9:32, za ga ba zai buɗe ba. Zai amfani da date da kuma lokaci, zai amfani da ƙarfe nawa da kuma minti nawa. Shi ma nan minti 33 yana canjawa zuwa minti 34. In ka tashi buɗe WhatsApp ɗinka, WhatsApp ɗinka ba zai buɗe ba sai ka sa da minti 34 nan. Misali, ko da ka ce ƙarfe nawa ne, in dai ka je buɗe WhatsApp ɗin ko Audiomack ɗin ko kuma waɗancan hotunan da ka kulle, wannan hotunan kwata-kwata ba su buɗe ba sai ka yi amfani da wannan code ɗin sannan wannan application da kulle zai buɗe. Sai ka amfani da wannan pin ɗin sannan wannan application ɗin zai buɗe. To kaga ko da ce misali ka buɗe WhatsApp ɗin a gaban abokanka ko yaranka, ko kuma ka buɗe wa wani ya ka bashi yana amfani da WhatsApp ɗin, ko ya kalli hotunan, sai kamar normal zai iya amfani da wannan application ɗin, bai san idan ya fita ba ko kuma lokacin minti ya canja ko awa ya canja, idan aka tashi dawowa sai an ƙara canja wannan password ɗin ba. Wannan application ɗin zai baka dama ka kulle ko kana buɗe WhatsApp ɗinka, na buɗe dukkan wani application da ya danganci kwanan wata, kuma lokaci da kuma adadin percentage na battery, yanda zai ka ja wanda babu wanda ya isa ya buɗe dukkan wannan application ɗin naka. Ya kamata a ce mai amfani da wannan application ɗin da matuƙar tsaro a waya, da mu sa tsaro akan wayar mu. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na.